من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya. Yau muna Talata 22 ga watan Dhulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ita ce ta daidai da 20 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya a wannan shekara ta 2025, cikin littattafai da suke daurani a wannan zawiya, a wannan harka, a wannan makaranta, a wannan jilsa. Yau za mu duba littafin fiƙihu wanda muke duba littafin Ibn Rushdi, wanda shine akan wannan jadawali na yau. Idan ba manta ba, mun karkare maganar alwala da abubuwan da suke warware ta, tun daga farillarta, sunnarta, mustahabbinta, makaruhinta, abubuwan da suke warware alwala. Sai maganar wanka a yau, babul gusuli za a tashi a yau, shi saboda a nuna mana musulunci dan tsafta ne. Shi musulunci a tsafta ya taso. Haka ji Allah yana gaya manzo Allah wasu ya baka fatahir. Saboda haka duk wanda ya ɗauko ƙazanta ya ce zai yaɓa wa musulunci, to wannan shi dai shine ƙazami mutum, amma musulunci tsaftatacce ne. Zaka ji tun daga maganar kama ruwa sai an koya ma, tun daga na bawali, tun daga na gayaɗi, a zo maganar a ma maganar tsarkin mazi, wadi, a zo maganar mani da wankan janaba da wankan haila da wankan nifasi, a ma maganar wankan idi, wankan juma'a, wankan shiga Makka, haka dai wanka kala kaza kaza. To saboda haka ashe kenan musulunci lallai yana da kyau musulmi ya gane musulunci bai zo da karanta ba. Alƙur'ani ya zo da abubuwa, ya yi magana da mutanen farko, sabon manzo Allah, ya gaya musu farkon halitta, farkon yanayin duniya, da maganar zaman Iblis aljanna, da maganar zaman Annabi Adamu, da maganar mala'iku. Aka zo magana annabawa da al'ummarsu da suka gabata, aka zo zamanin da ake ciki a lokacin manzo Allah, aka faɗi kuma gaba, aka faɗi gaba a lokacin duniya ma bata ci gaba ba irin yanzu. Amma za ka ji ƙur'ani kawai watsakakken littafi ne, ɗan birnin littafi ne, littafi ne ɗan zamaninsa kowane irin lokaci. Za ka ji an yana filgurfati, filgurfat, gurafan, gurafan, ma ma'ana gurafan farfajiya fa, irin sitirim ɗin nan falo tafkeke. Za ka ji an ce ɗan aljanna a lokacin. Yanzu kamar mu mutanen karkara, kakanninmu da iyayenmu suna cikin ɗakin jinka, wa ya san wani gurafan wannan abu? Wanda ya san gurafan, wanda kuma gaba ɗaya abin da muke faɗa yanzu bai fi shekara 150 ba misali, ko shekara 200, irin dattijai sun wuce misali, ko birnin Kano in ka duba ta shekaru 200, ai zai ganta wata wajaga wajaga haka in an nuna ma hotuna. Hatta ƙasashen da suka ci gaban, in aka ɗauko ma shekaru 200 da suka wuce, ko 300 ko 400, to Ƙur'ani shekara 1400 da wani abu, an tafi wajen karni na 15, amma yana ma gwarafan ta jirimin tatila naro ga maganar tsarin hotel, tsarin gidajen masu akwai irin wannan ƙasar, wata babban gida, kaga falon mai kuɗi, kai inda za a ba ma shi iya faɗin gidanka ma ya ishe ka. To duk Ƙur'ani sai da ya faɗi wannan. To shi sa so da yawa idan addini ya magana, Alƙur'ani ko hadisi, ko malaman da suka fahimci Alƙur'ani da hadisi suka yi magana, ba gidajen wannan zamanin sai ya dinga ganin ya ma za a yi haka, ya ma za a yi haka. In an ci nuna wani wali wani abu a zamanin can can, kai bai gano ma wannan abun ba, amma shi sai ce ya ga kaza, sai a misalta ma da iya abin da zaka iya dan ganewa. To amma hakan sai ta inkari. Yanzu misali rikicin da aka yi ta yi a Salatul Fati, wai an ganta a takarda ta haske, annura takarda haske a haske To sai Allah ya kama haske. Yanzu duk waɗannan abubuwan da muke mu'amala na waya, rubutun da za a tura ma, in dai ka babu haske, ba yadda za ka gani.
Ba gani.
In dai ba haske a ciki, ko a kunne take, aka kashe hasken ciki aka turo ma rubutu, sai ka ce a ƙaro ma haske. Kawai ana gaya wa mutane ga yanda abubuwa suke, sai a zo ma kuma yanzu kiri da mu zo a nuna maka yanda al'amura suke. Dan sai an ga ba takarda haske. To me ai komai ma haske ne, sai da haske. Komai sai da haske. Duk halitta duhu ce, hasken annabi ne ya haska ta, sai ta fito fili. Duk wani abin da yake duhu ne, sai an haska shi zaka gan shi. In ba a haska ba, ba za ka gane ba. Wannan hasken da kake kallon halitta ka gane wannan hasken annabi ne. Eh, an gane yayi zalamu wa min anwarihi qad tanawwara. To an ce takarda haske, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai daga takardu nan din na haske, rubututtukan da za a gani da intanet a kome aka rubutun, in ba hasken ba za ga abun ba. Da an ɗauki hasken ba rubutun, kuma rubutun yana ciki kuma. To wannan shi sa musulunci yake ta kawo mana irin wannan magana muke akan tsafta bayan wanka na shari'a. A hankalci sai shari'a ta ce ma musulunci ɗan tsafta ne. Za ka ji annabi yana aswaki, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana shafa mai, yana taje kai, yana yin kaza. Duk fa shi tsaftatacce ne. Shine Mahmudu Nazifi ma asalan, amma sai yake nuna mana haka. Da Allah da annabi musulmai su gane, musamman yan uwan mu yan Tijaniya a irin wannan lokaci, domin in ta biyo ta daga daga na ƙuriya ka sha daɗi. In ta biyo ta daga daga, babu inda za a ce Shehu Tijanin manzan Allah wanda ya koyi da sunnar annabi, Shehu Ibrahim ɗin manzan Allah wanda ya koyi da ko yanzu kaga hotunan Shehu, ka san ɗan binni ne, ka san ɗan gaye ne Shehu, bai san ƙazanta ba. A ce mai da'awa da wai Shehu Ibrahim shine zaka same shi ba wanka, ba wanki, ba aski, ba tsafta, sallan mata ƙiyuwa, ba komai, sai hauka. Ina mustaqbal a wannan? Yanzu ka kalli wanda ya ɗauko wannan haukan, ka ce masa to nan da shekara 100 kuma wanda ya biyo bayan ka, shi kuma in ya ƙara me za a zama? Me za a zama? Ta wani abu, wani abu ne wani malami yayi, ba ina a jinsin ɗin malamin ba ne, amma wani ne ya ɗan tsokane shi. Akwai malamin nan na Zaria, rigi-rigi, Allah ƙara ya dagare shi. Eh, ka san ya tsokono abubuwa da yawa kwanan can. To dai irin waɗannan abubuwa muna fata ƴan uwa idan sun yi abu dan zatin Allah ne da faɗakarwa, ba wani abu. Amma abin da ba ma so ga mutanen cikinmu, kada su dinga rikito sama da kara dan neman suna ko dan togaɗo rikici da ai ta hayaniya, ai ta zage-zage. Da Allah da annabi muna kira ga tun daga na sama har na setin mu har na ƙasa, kada mutum ya fake da hanyar nan ya dinga tsokano wani abu na da za a zo a ta tada hankali ana jawo zage-zage. Mu guji irin wannan, mu guji irin wannan. An yi maganganu a bato ya zo tafsirin suratul hajji ne, ina jin za a gan shi. Ya zo tafsirin suratul hajji. To tun da tafsirin suratul hajji ne, kaga sai ya fa mayafi kawai in ka gan shi kaga mai aikin haji. To wannan gani wani dan uwa ne batija ne, ko kuma wani bakano ne ya tsokane shi, ko kuma wani munkiri ne a can ya ce to jama'a ga shehi fa ya tsaya a suratul hajji, saboda suratul hajji ce ya shiga irin na aikin haji. Allah kai mu suratul jinni.
Magana za a yi.
A to shi ne ai. To kaga wannan ko ba Kano ne ya tsokane ka, ko kuma wani ne dan uwanka a Zaria ya tsokane ka, ko kuma wani munkiri ne. To kaga abin da tunda aikin haji aka yi wannan shigar, ko ba haka ba? To ran da aka shiga suratul jinni ya za a yi kenan in dai wannan za a yi.
Magana za a yi.
Ai sai ta wannan bawan Allah wai da ya zo ya bi sallah, da ya bi sallah limamin Alaramma ne gangaren, kawai bayan ya yi fatiha ya buɗe suratul baqara, ya ja ya ja, ka san wajen yizufi biyar ce. Eh, aka ja aka ja aka daɗe ba ya ruku ba, ya sha wahala a sallah. Bayan an gama sallah ya ce to hai liman, wannan sura wace sura kenan? Sai tambaye wani ya ce wannan Baka san wannan surar ba? Ce wannan suratul baqara kenan. Ai suratul baqara kenan. Ce to me suratul baqara? Aka ce surar saniya. Sai ce to shikenan. Ai tunda haka ne, to washe gari sai sake zuwa zai bi, sai ce ba zan shiga sallan nan ba sai na ji wace sura zai ja, suran me zai ja.
Ina ji mai daɗi.
To malam yana kaiwa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ɗauki alamtara kaifa fa'ala rabbuka, sai ke tambaya wani alaran ma kusa da ce to yau kuma suran me malam ya ji? Aka ce surar fili. Aka ce me ice me fili? Aka ce giwa. Ce to ba zan ba. To a ta saniya ma ya an gare.
Gaskiya.
Balantana surar giwa. To shi bai san suratul namli ma ta fi suratul fili tsawo ba, surar tururuwa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wallahi abubuwan da ake yi a harkar midiya ta isar da saƙo, a tsarkake niyya. Idan aka tsarkake niyya, wallahi za a samu aljanna a ciki, za a sami yardar Allah a ciki, don koyar da al'umma lamarin Allah da manzan Allah da bin Allah lafiya. Amma kada mutum duk iliminsa, ko a wace ɗa'ifa yake, ko a wace firka yake, ya tada hayaƙi, ya kawo abin da yake za a zo a yi ta ruɗu. Mu dai musamman mun san mutuncin Shehu Ibrahim da sauran shehannai, mun san mutuncin Shehu Tijjani, mun san mutuncin Salatul Fati da Maulidi da Jauhara da to kada mutum ya tsokano abin da yake kawai shi yayi ne kawai dan ya tada kura, a zo a ta hayaniya. Allah ya kare mu. Eh, Allah ya kare mu. Za mu shiga ɓangaren wanka ɗin nan. Bismillah malam.
Babul ghusli.
Wannan babi ne na wanka a cikin wannan littafi na Ibn Rushd, maganar wanka kenan. Fasalin walil ghusli shurudun badiya wa mujibatun yaktafiha wa fiha. Shurutuhu al-bulugh wal islamu wal aqlu wal qudratu wal i'lamu. Wa min shurutihi dukhul al-waqti. وسابع قالوا بلوغ الدعوة. وموجباته بلا إشكال على النساء وعلى الرجال. خروج ماء دافق، خروج ماء دافق للوى في النوم كان ذاك أو في اليقظة. وبمجيب موضع الختان في أي ما فرج من الحيوان. والانقطاع الحيض والنفاس ولخروج الحمل خذ قياسي. وقطعه يكون بالجفوب أو قصة بيضاء من المعروف. كذاك إن بلغ أقصى الغاية فخمسة عشر هي النهاية. وغاية النفاس كل شهرين، هذا الذي قد ساهدون ميني. واختلفوا في غسلها إن ولدت بلا دم، هذا الذي قد حملت. ولا يحل الوضع قبل الغسل لأنه داء كذا في النكل. وكافر مروه بالاغتسال مهما أتاك مسلما في الحال. وغسله يكون للجنابة ومرأة للحيض والإصابة. Rajan da kai yawa. Na'am.
Babul ghusli.
Babi da zai bayani akan wanka.
Walil ghusli shurudun badiya.
Shi wanka yana da sharuɗa bayyanannu.
Wa mujibatun.
Yana da wajibai ma.
Yaqtafiha
wanda wajiban suke bin sharuɗa wafiyan cikakku a cike, wato wajiban suna bibiyar sharuɗan wafiyan a cike. A wata na suka mun karanta wa mujibatin naqata fiha wafiya, akwai wajibai wanda za mu bibiyan masu a ciki, amma dai ya ka tafi haɗin ku bar shi haka diya basaru.
Shuruɗuhu al-bulugh wal islam.
Sharaɗin wankan janaba, wankan janaba ai sai balagagge. To dan ƙaramin yaro ka ce masa wankan janaba ya santa? Sai albulugu, sai balaga. Kuma wal islamu, sai musulmi. A to kafiri dan yayi janaba ina ruwan wani da wani? Mahaukaci ya ga ubansa da kaya aka ya ce ina ruwan wani da wani, kowa ya wuce gabansa, shi ba wani ladabi ne da shi ya ɗauka ba. Saboda haka kafiri dan yayi janaba yayi wanka a ne wala qalu. Kuma cikin sharadin ma sai da hankali. Ah, to mahaukaci yanzu a cikin gidan mahaukata, an zo an zana ƙofa ta chalk, an ce a auna masu hankali, mahaukatan suna ta rububin fita ta wannan ƙofa ta chalk da aka zana. Ɗayan ya zauna ci ake hankali ya samu. Ce to kai ya baka tashi ba, yana ta musu dariya. Kaga kamar an sallamar wannan ai, kamar ya warke, suna ta rububi kuma ƙofa ce ta chalk da aka zana. Yana ta dariya, su masu sallama suna tsammanin hankali ya samu. Ya baka tashi ba, sai dariya ce ta ni mahaukaci ne irin su. Ai wannan rububin da suke mukullin yana hannuna. Kaga da saura kenan. Ko wanda yake a bola ba riga ba wando ya ci najasa ya waye. Da Allah kai wannan maganar wankan janaba? Shi kwana nawa ne ba wanka ma? Wani ma sai shekara, wani sai in ba an kamo shi ma masa ba ina ruwansa da maganar wanka. Saboda haka sai mai hankali.
Wal qudratu.
Kuma duk da haka sai da iko, domin zai iya yiwuwa janaba ta kama sanyi ya hana wankan. A ai sanyi yana hana wanka. Wataƙila ruwan sanyin zai haddasar da cuta ko zai ƙara cuta. Wala yahillu liman la, wala yajuzu liman la yaqdiru alal ma'il baridi an ya'ti zawjatahu hatta yu'addal alata illa an yahtalima fala shay'a alayhi. A gani ko kuma maganar ba ruwan ma gaba ɗaya. Wannan sai dai ya ce mama yi sallah nan gaba in ya samu ruwan ya wanka, ko kuma ga ruwan can amma a kududdufi ne ko wata ƙorama ya tafi ɗebowa sai ya ji da zaki da kura da damusa ne suke rigima, wani ya riga wani ya je zai riga wani zuwa lahira kuwa. To kaga kaman babu ruwan ne, shine kudratu, ba shi da ikon aiki da ruwa ɗin, ko kuma ga rijiya amma ba guga da dai makamantan wannan. Wal ilamu, kuma wajabcin wankan sai da sani, wajabcin janaba sai da sani, ko hailar ko nifasin sai da sani, amma janaba ake nufi a nan, sai da sani wankan ya wajaba. To ya ne sai da sani? Wani mafarki ya kuma mafarkin ba gani yana jima'i da mace ba. Ai akwai mafarkin da akan zubar da mani a cikin bacci amma ba tare da an san an yi jima'in ba kawai. Shine wa man waje da fi sobi maniyan ya bi sallah ya dari mata asabahu. Ya ga ma wannan karatun baya, la ya dari mata asabahu ɗin nan, ashe mani ne ya zuba shi janaba ta kama shi ma shi bai ma sani ba. Da safe kawai je sallarsa ya cire ma wandan baccin ya je azan lasar magarba isha ya dawo zai kwanta ya ga shine igi ta salawa adama sallamin akir mutum nama ha fihi. Haka mai adadi ya kawo aiki. Kaga wal ilama a nan malam yake magana, a ce janaban ma wankan ya zama farilla ne in har ka san ma da janabar, in baka san da ita ba to bata kama ba kenan. Ya ala sabili misali yanzu wanda yayi wancan mafarkin a jikin wandan da ya tube sai da yayi asuba a za lasar har isha da ya dawo ya gama niyin a wannan ranar ne ko bayan kwana biyu ko makamancin haka. To idan kuma an samu sa'a a lokacin da ya cire wannan wandan da zai je azhar ya ba da kayan wanki har shi fa kawai aka kawo masa shi a wanke, yanzu ya san wannan sallarsa yaya ta yi, shine wani ilamu. An gane? Yawa, shi already ya cire wando kawai a ranar ya bayar. Ai ta yau man waje da fi sau bihi maniyan ya bi san, kaga already ya wanki ya bushe kenan. To wal ilam sai in an san da ita. Na'am.
Wa min shurutihi dukhulul waqt.
Yana daga sharaɗin wajabcin wanka shigar lokaci. Shi wanka shi ma fa sai lokaci ya shiga, ba sallah ba ce fa, amma ta ina wankan janaba ko wankan haila ko wankan nifasi zai zo ai muƙaranar sa da cewa sai lokaci. Yanzu wanka kai ka san wanka yana da lokaci, to sai yanzu a sani.
Gaskiya.
Shi ma wanka sai lokaci ya shiga. Abin da yake nufi a nan, Idan mutum yanzu misali ya yi sallar isha'i, daga sallar isha wace sallar farilla ce ake jira a nan gaba next? Sallar asuba ce. To kaddara ya yi sallar isha, idan a yau mun kaddara ƙarfe 8 a Kano ta are, a Kano Najeriya ta da yake nan. So da yawa mutane idan muna maganar lokaci na mukutari su kula, muna cikin birnin Kano ne. Kada mutum ya yi la'akari yana Maiduguri ya ji karatunmu ya ce mun ce magariba kaza za ta shiga, ya la'akari da wannan mintoci. An fahimta yi. Misali mutumin da ya sallar isha'i ƙarfe 8 a yau, ya gama ta kamar ƙarfe 8 da minti 10, kawai sai janaba ta same shi, mafarki yayi ko jima'i yayi ko wasa yayi da gabansa ya fitar da maniyi, wankan janaba yana kansa. To yanzu abin da aka fi so ya je yi wankan janaba take, sai ce a yanzu ƙarfe 9 dare, mu kuma a yanzu asuba alal aƙalli mu kai 4:30 da wani abu ma 5 saura. To sai ya ce eh kana da hujja, jinkirinka da janaba a jikinka ba daidai ba ne, amma wankanka ba zai zama wajibi ba sai lokacin sallah ta gaba ya shiga. Shine da kula lokaci. Saboda ai yayi sallah ne. Shine wajabcin wanka dole sai in lokaci ya shiga. Lokaci mai lokacin sallar da za ta same shi, ba wani lokacin wanka, shi wanka ba shi da wani lokaci ta kamaimai, ana nufin sallar da za ta zo masa.
Na'am.
Ina fata a fahimta. To ashe kenan idan mutum yanzu janaba ta same shi bayan ya yi sallar magariba kenan ƙarfe 6:43, kwanakin baya mun ce da minti 43, wato da minti 42 ne karatun da muka yi satin da ya wuce, kuma ta daɗe a minti 42 a nan Kano, to amma za ta bi da 43. To ya yi sallar magariba ƙarfe 6:43 ya yi, ya gama ta irin ƙarfe 6:55 ala takadiri. To kaga ita isha kuma za ta shiga misali 8 saura ko minti 1 ko minti 2 misali. To wannan janabar yanzu a tare da shi tana nan, an so i wanka, amma ba za ta zama dole ba sai in an jima kaɗan. In sallar isha tana zuwa to wankan janaba ya zama dole. Shine da kula lokaci. Shine da kula lokaci. Yau amin amin. Na'am.
Wasabi'un qalu da'wa.
Na bakwai Kalu malamai sun ce kai wankan janaba ma wajabcinsa bulugu da'awa, sai an samu bulugu da'awati, isar kiran annabi. Annabi da ya bayyana a Makka yana ɗan shekara 40. A daidai lokacin da ya kai shekara 41, shekara 42, har ya gama zaman Makka, har ya gama zaman Madina, idan akwai garin da labarin Annabi Muhammadu bai je musu ba ballantana musulunci, so zai na ruwan wani da wani, ai ba musulmai ba ne. To sai isar kiran annabi ya je. To yanzu ko wanne gari ne zaka ce mana isar kiran Annabi Muhammadu bai je ba? Wane gari ne zaka ce isar kiran annabi bai je ba? Ko da zaka samu garuruwan da akwai maguzawa, to wajibi ne ga musulman wannan ƙasar, wajibi ne ga musulman wannan jihar, wannan nahiyar, su fantsama su shiga loko da saƙo kiran la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. To ashe a nan in na tuna, kamar yadda Bahaushe yake cewa na tuno ban tuno ba, idan mun tuno maimakon debate da ake da addini da rikici, ga gurin aiki. Ga gurin aiki ka zo ka dinga zage-zage a media, ga maguzawa da yawa a garuruwa, ka zo ka da ta wanza faɗa abin ni sama rafin malam. To saboda haka bulugud da'awa, isar kiran manzan Allah.
Wa mujibatuhu bila ishkalin.
Wajabcin wankan janaba wato ittifaqan ba rikici, kowa da kowa, alal nisa'i wa alal rijali, maza da mata ne. Mace tana wankan janaba, namiji yana wankan janaba. Itsu mata har da ƙari, akwai na haila, namiji baya haila. Akwai na nifasi, jinin biki, shi namiji baya biki. An gane? Yawa.
Khuruj ma'in dafiqin lil-ladha.
Fitar mani shi ke kawo wankan janaba, dafiƙin mai tunkuɗowa. Wala yanzuril insanu mimma khuliqa mimma in dafiqin. To shine khuruju ma'in dafiqin, fitar ruwa mai tunkuɗowa lillalla da jin daɗi, amma fa mu'tadatin, jin daɗin na al'ada. Eh, jin daɗin al'ada.
Na'am.
في النوم.
A cikin bacci manin ya fita.
كان ذاك أو
Shi fitar maniyin aw fil ya kaza ko a faɗake.
وبمغيب موضع الختان.
Haka nan mujibul hashafati, karatun qawaidi ne wannan. Tun malamai suka sallame mutum a qawaidi, yanzu ma so yake bata a kasuwa saboda an raina abun. Bayan ko wannan qawaidin in ka bi shi a hankali tun daga farko ma tauhidi zai fara gaya ma tukuna. Sai a fara gaya ma tauhidi ma tukuna, jigo kenan, alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu, haka kaunu wajiban qadiran muridan sami'an, an gane yayi. Kuma a ƙarshe suka kawo wata rashada suka kara a ƙarshe. Amma yanzu dai an zubar sai ilimin ai na ka samu hujja kaza kaza, wani ya rawaita ai da ifi ne, an tattara ka da kai da ifan kuma an zuba ka a bola. Kai wahala shi wahala, wankin doki kenan. Shi dokin a tsaye ne, wankan a tsaye. Abin da ake wankin doki wahala, wankin doki aka ba shi yake aka ga ba zauna yake shi mai wankin, shi kuma dokin ba zaunar da shi za kai ba, shi a tsaye kai a tsaye. Masu rigima su a tsaye ko a tsaye, ba wanda ya sallama wani. Ƙawa'idin nan da kake kallon sa tauhidi ne a ciki. Sannan aka zo maganar sallar, tun daga alwala, tun daga sallah da abubuwa, a ƙarshe aka ƙara sama da tauhidi kuma. Mawjudin qabla al-khalqi laysa lahu qablun wala ba'dun wala yuqalu mata kana wala aina kana kawwana al-akwana wa dabbara zaman la yataqayyadu bi zamani wala yaktusu bil makani. An gane ai. Wani gobe zai wa amma fi'lu kullu mumkinin aw tarku fa jaizun fi haqqihi ta'ala. Haka zaka ji duk qawaidi yana gaya maka tun daga farko da kuma can ƙarshen rashada. Amma gaba ɗaya an zo an tattara kawai an sa mutane cikin wahala, amma dai mu ba ma wahala, alhamdulillah. Yauwa ba ma wahala, Allah ya raba mu da wahala. Na'am.
في أي ما فرج من الحيوان.
Shigar Hujubul hashafati, hujubul hashafati, boyan hashafa kan shayi kenan. Fi ayyi ma farjin min alhayawani, boyan kan hashafa ba fa sai mutum jima'i kawai ba, ko wasa ya daga bansa, ko dabba ya je, ko wani abu ya Allah ya kiyaye, in dai kan hashafa ya ɓuya a cikin hayawan. Hayawan ana nufin ba wai dabbobi kawai na jaki ko tinkiya ko karya ko kaza kaza ba, to ko su mutum ya je jima'i da su sai ya yi wankan janaba. Kuma shari'a ta ce idan an samu mutum yana lalata da dabba a kashe shi, a kashe dabbar. Allah ya kiyaye. Haka shari'a ta ce. To saboda haka fi ayyi ma farjin min alhayawani. Na'am.
والانقطاع الحيض والنفاس.
Haka nan Yankewar jinin haila ya wajabtar da wanka. Haka nan yankewar jinin nifasi, ba wai zubowa ba, yankewar sai ya ƙare ake wankan su mata. Wani khurujul hamli khuz qiyasi, haka nan fitar abin da ke ciki. Ah, to an ce wankan haila da wankan nifasi, to kuma aka ce a khurujul hamli, wannan ba haihuwa ce ba, ciki ne dan wata ɗaya biyu ko ƙasa da haka sai ta yi ɓarinsa. To wannan ɓarin ko da gudan jini ne ya faɗo ya fara zama halitta halitta, yanzu sai ta yi wanka, sai ta yi wanka. Khurujul hamli, fitar ciki.
نعم. وقطعه يكون بالجفوف.
Yaya yankewar jinin haila yake ko nifasi? Jufuf, karatun Izziya ne, ya bushewar bakin gaba ko farin ruwa ko ruwa fari Yana daga abin da yake an san shi na alamar ƙarshen jini ya zo.
أو قصة بيضاء من المعروف. كذاك إن بلغ أقصى الغاية.
Haka nan idan jinin haila ya kai iya tikewa da za a ce iya kwanakinsa kenan.
فخمسة عشر هي
Kwana 15 ne, fa khamsatu ashirin, kwana 15 ne hiyan nihaya. Can ya gaya ma ya cikin littattafanka. Al-mubtada'atu wal hamilu wa mu'tadatun, wa amma ba amma damul haidi lil mubtada'ati fa 15, fa in tamada biha dam zada salasata ayyam ma lam tujawiz 15 yawm aw yawmin, ma lam tujawiz 15 yawmin.
نعم. وغاية النفاس كل شهرين.
Amma ƙarshen jinin haihuwa fa ƙul shaharaini, shine wan nifasu kal haidi fi man'ihi wa akasaruhu 60 yawman. Ka gani ƙul shaharaini, kaga shaharaini ya ce wata biyu.
هذا الذي قد صح دون مين.
Wannan maganar wata 2 shi ya inganta, domin akwai hadisan da suka nuna kwana 40 40 ne, to amma ƙarshen su dai kwana 60 ne. Akwai matan da ba ma kwana 40 suke, akwai wadda a ran da ta haihu a rannan jinin ma yake yankewa. Wai zan qata a yau damu walau fi yawmil wiladati igita salat wa sallat. Wa idza awada haddam wa in kana bainahuma 15 yawman fa ƙasar kana sani aidan wa illa dumma ila al-awwali wa kana min tamamin nifasi. In ba manta tilawa ba haka ya faɗa. To idan mace jinin yanke ko da rana haihuwa ne, shikenan sai ta yi wanka, amma ƙololuwa a ɗauki kwana 60. Kwana 60 shine wato ihtiyadi ne fa na kwana 60. Idan an samu saɓani, wasu sun ce iya kwana 40 ne, wasu sun ce iya kwana 60 ne. A duniya za a samu wata ta je kwana 60 ɗin. To kaga ɗebowar da yawan yafi maimakon a ce 40 da aka saba hadisai. Kuma wannan 40 ɗin ta yi tasiri a cikin malam Bahaushe. In mace ta wuce ta ce ta 40, ka yi yaro hadisin ma ai ta tafi yawon 40. Wato wannan 40 ɗin suna nufi jininta ya yanke, za ta koma gurin miji, to ta za ta fi yawon kwana 40. To amma ihtiyadi jinin kwana 60 ake bai shi. Wannan mai adil ya gaya mana haka tuni.
واختلفوا في غسلها إن ولدت.
Malamai sun yi saɓani a cikin shin za ta yi wanka an ta haihu ba wani jini.
بلا دم.
Da ta haihu ma kawai haihuwa ta kamar mage, kamar mage ba ta jinin haihuwa. Ita mage da ta haihu an gama. To ita ma aka samu matar da ta haihu amma ba wani jini da ya biyo baya irin wannan na zuba din, shikenan ta yi wanka ko ba za ta yi wanka ba? Wasu malamai suka ce ta yi wanka, suka ce a to jini bai zo ba, ba za ta yi wanka ba. To amma a can ya ce wa khurujul hamli, fitar abin da yake ciki. Sashe kenan ihtiyadi ko da jinin bai biyo ba, tarɓani akai ta yi wankan. Wato ita shari'a tana da wani abin da ake kiransa ihtiyadi. Duk lokacin da aka samu saɓani, to ka kula me hukuncin saɓanin, zuwa da abin shi ya fi kwanciyar hankali, ko kuma a saɓanin barin abin shi ya fi kwanciyar hankali. An gane aiki. Mutum ne aka ce masa ka zo Abuja da qualification ɗinka gaba ɗaya, tun daga takardar haihuwa, date of birth ɗinka ka zo da shi, wannan indigene ɗinka ka zo da shi, primary certificate ka zo da shi, ka je wata makaranta bayan primary ka zo da wannan, ka na da wani kwali, kana da wata diploma, ko diploma ko wani yana take jiki yana diploma kake ko ya ce wala aiki nake nema, na yi na yi ban samu ba, kawai zuwa ne dan yi karatun neman diploma ta. To ka zo da diploma din, ka zo da kaza da kaza. Sai ne ce ma da Allah duk bari, ba haka ba ne, mun ji labari daga Abuja nan, kawai takardarka ta jami'a za ka je da ita, ita kadai. Sai ne ce a na ji an ce a hada duka. To kaga an yi saɓani. Kuma Abuja za ka je, wataƙila baka da kuɗin zuwa ma, ranta kai kuɗin mota ko kuɗin jirgi. To yanzu idan kana so ka ihtiyadi, me ya kamata ka yi? Ka tarkata duka ka tafi da su, ai ba wahala za su baka ba. To shine ihtiyadi. Kaga maimakon a ce waɗancan sun ce ta haihu ba jini ba sai ta yi wanka ba, wani kuma ka ta mun ja ce ta yi wanka, to ta wankan ma in ta wankan ai ta ihtiyadi. Kamar maganar shafar alqur'ani ne ga mace mai haila. Mu Malikawa mun tafi akan cewar mace mai haila ba za ta daƙumi qur'ani ba. Wasu ka ce a ya halatta ta daƙumi qur'ani. To sai ka duba ina ne yafi kusa da ganin girman Allah, ina ne yafi kusa da ganin girman Allah. Kaga saɓani akai, kuma sabanin nan mashahurai ne. Mace mai haila ba za ta daƙumi qur'ani ba, a wasu ka ce a za ta daƙumi qur'anin ta. To mu Malikawa mun ce ba za ta shafi qur'ani ba. Wani ce da Allah ki shafa, muka ce a kai ki shafa. To wai ganin girman Allah? Ai ka an san Bokabo ta hanyar garinmu, Bokabo bare ta Kurna, sun hana fitsari a wani guri, amma sun yi rubutu, rubutun kuma an zo an yi fenti ba a mayar ba. Sai wani tsugo na zai fitsari, suka ce kai nan gidan soja ne, an ce an hana fitsari. Wani ya ce ba ai an goyi. Kaga an yi saɓani yanzu mutane, yanzu an yi tunda gidan soja ne An hana fitsari a nan, amma yanzu an yi fenti a gurin, ba a mai da rubutun ba. Can ka mutum ya tsuguna kenan, ba kai ba. Sai mutane biyu suka zo ce kai nan gida ɗaya ce, nan gidan soja ne, an hana fitsari a nan. Kuma Allah ya sa sojojin suna daga can ma gefe suna kallowa. Wani ce an hana, wani ce ba a hana ba, ka an rubuta ce an hana ba, kai ne jin fitsarin me ihtiyadi, ka riƙe fitsarin ka kaware da shi, in ba haka ba ka daku. To wannan shi ake kula a cikin maganar saɓani. Abinda duk ka ga rashin zuwan da shi zai iya kama matsala, to yi maza ka kawo shi, shikenan ka huta, dama yuribuka kenan. Na'am.
هذا الذي قد حملت.
Ita ce wadda ta ɗau cikin ta haihu.
ولا يحل الوضع قبل الغسل.
Baya halatta mutum ya jima'i da matarsa bayan jini ya yanke kafin te wankan, domin shi wankan in te wankan ta yi tsarki sai a sadu da ita, ko jinin ya yanke amma ba ta wanka ba, shi kenan fa ta yi tsarki, sai mijinta ya ce zai sadu da ita kafin te wanka, to wannan makaruhi ne, ba haramun ba ne. Yasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Eh, haka Allah ya ce. To wannan tsawurin yankewar jinin shine tsuhur din. To amma wala yahillul wadu qabla al-ghusli, haka ne ko?
نعم.
Taku bai halatta ba kafin ai wanka, la'annahu da'un, saboda cuta ce, kaza fil naqali, haka aka cira ta.
وكافر مره بالاغتسال.
Wai akwai wankan musulunci ko? To babu wankan musulunci. Wanda ya zo zai musulunta, mace ce za ta musulunta, namiji ne zai musulunta, ai akwai wankan shiga musulunci? To babu. A babu. Ga karatu da ai ka haddace akwai wankan shiga musulunci. Wa ya gaya ma akwai wankan shiga? Yanzu musulunci za ka shiga sai ka yi wanka? A'a, ba a wanka. Wa kafirun.
نعم.
Shi kafiri murhu, ka umarci kafiri bil sali ya je ya wanka. Ka wani zai ce yanzu ka ce babu, kuma gashi a rubuce wa kafirun murhu bil igtisali. Kafiri in ya zo ko kafira, murhu, ka umarce shi bil igtisali ya wanka, mahama a taka musulman, duk lokacin da ya zo maka ya musulunta, fil hali a take.
وغسله يكون للجنابة.
Wankansa ba na shiga musulunci ba ne. Sai baligin da ya zo zai musulunta kafiri ne, ya balaga ko ta balaga. To tun da wala Allah da ya balaga ya taɓa yin mafarkin janaba, ko ya je ya yi jima'i da mace ya janaba, wannan janabar ake mura'ati bayan ya musulunta ya je yi wankan janaba. Ko ita mace ce watakila ta yi haila ta balaga, ko ta taɓa ma haihuwa, ko an taɓa saduwa da ita. Ita abu uku ne zai sa a ce ta je ta wanka, saboda ya zame mata ko wankan janaba, ko wankan haila, ko wankan nifasi. In ta yi ɗaya a ciki duk ya wakilci duk sauran. Shine ya ce to wa gusuluhu, wankan da aka ce mutum ya je bayan ya musulunta, ya kuni zai zama lil janaba, wankan janaba ne ba wankan shiga musulunci ba. Ka ji karatun ya fito ai, wankan janaba ne ba wankan shiga musulunci ba. Wa mar'atun, wankan da mace kuma ta yi lil haidi, dan haila ne ba dan shiga musulunci ba, dan nifasi ne ba dan shiga musulunci ba, wal isaba, ko kuma an sadu da ita ne, wankan janaba ne ta yi ba wankan shiga musulunci ba.
ومرأة للحيض.
An gane? Yawa, alhamdulillah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Kuma muna ta gaya masu saurari, wani karatu karatun yara ne fa, ba fa karatun malamai ba ne, karatu ne na 'yan yara, kamar yadda mai ƙuddabi yake sha ko manzumatul wuldani ko fa hazihi urjuzatul wuldani, fa hazihi urjuzatul wuldani nazamtuha fil farad wal masnuni ko. Saboda haka wannan karatu ne na littattafan 'yan yara, kakkai tsammanin karatu ne na malamai, na almajirai ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na'am.
Kamar wanda bai da ikon yin wanka, kamar da gudun sanyi.
Saboda gudun sanyi.
Na wanda aka ce zai taimama sallah.
Zai taimama. Eh.
Ba zai yi alwala ba, dole sai dai taimama.
A taimama zai yi, ba alwala zai yi ba. Ashe ya taɓa ruwan ma kenan, ashe ma zai iya kenan. Eh, an kaga mai janaba ya yi alwala, wata aka ba shi dama, mai taimama yakan iya yin alwala.
Amma ba don yin sallah ba. Mutumin da janaba ta same shi cikin dare kuma ba zai samu damar yin wanka ba, kuma sai yana jin bacci, to sai ya wannan taimama. Ita wannan taimama bacci ma ba warware ta, sai mutum ya yi alwala. Mutum janaba ta same shi, ba shi da ikon taɓa ruwa, kuma gashi yana jin bacci, to sai ya yi alwala. Wannan alwalar ta bacci ce, gashi kuma an yi ta akan janaba, ita ba sallah za a yi ta ba. Amma idan lokacin sallah ne, in ma dai wankan janaba, in ma yi intikali zuwa taimama. Eh, Allahu alam.
Kamar kuma mata, misali wacce jini ya yanke mata. Misali kamar irin daidai wannan lokacin. Idan ta yi wanka, to za ta rama sallah asuba ne ko daidai ta jira a
Shi idan haila ta zo wa mace ko nifasi ya zo wa mace, zuwan haila a lokacin da mulkin sallah yake, sai haila ta zo wa mace a lokacin mulkin na wannan sallan ne, to in ta yi wanka a can gaba ba za ta rama wannan sallar ba, saboda a cikin wannan hurumin sallar haila ta zo mata ko nifasi ya zo mata. Karatu ne ka mai dogon bayani. Mace tana zaune ba ta azahar ba, ba ta la'asar ba, lafiyar ta garau, kiwa take ji, saura za a samu raka'a biyar ala sabilil misali, kaga za a samu azahar, za a samu la'asar, ko da ɗaya ce. To sai haila ta zo mata a daidai wannan lokaci, kaga haila ta zo a cikin lokutan sallah, to in ta yi wanka nan gaba ba ta da wannan ramuwar waɗannan sallolin, saboda haila ta zo a cikin waɗannan lokacin sallan ne. Duk da sakaci ta yi, haila ta zo ai lokacin sallar bai fita ba, amma da a ce ba ta azahar ɗin ba ta la'asar ba, har sai da magariba ta yi sai jini ya zo mata, to wannan magariba ce ba za ta rama ba, amma waɗancan sallolin ana bin ta su, ana bin ta su, saboda ai lokacin da haila ta zo mata sallolin tintini sun shiga cikin inda ake binta sun bashi. An gane yayi. To haka shi ma yankewar yake, idan jinin haila yanke a cikin lokacin sallah, a cikin lokacin sallah, to tunda ya zo mata a cikin lokacin sallah an ce ba a binta, to ashe ko in ya yanke mata a cikin lokacin sallah to ana binta wannan sallar.
Wannan kafin ya dogara da mutum kiyaye mutane.
Ya sai an kiyaye muku tari da laruri da wata lokaci ne sallar ta zama kada'i. Wallahu alam.
Saka da.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.